A wani ɗan ƙaramin ƙauye da ake kira da ƙauyen Kanya, akwai wata kyakkyawar yarinya ana kiranta da Saratu. Saratu ta mallaki dukkanin wani abu wanda zai sa ɗan adam ya ji farin ciki a rayuwa. Tana da iyayenta suna matuƙar ƙaunarta, sannan suna girmama buƙatunta da kuma ra'ayinta. Sannan tana da masoyinta mai suna Ɗanlami. Ɗanlami yana matuƙar ƙaunar Saratu, sannan yana matuƙar kula da ita. Mahaifin Saratu ba wani mai babban ƙarfi ba ne ba, shi ɗin malamin makaranta ne a cikin ɗan ƙaramin ƙauyen nasu. Saratu ba ta da burin da ya wuce a ce ta ci kaji, domin ba ta taɓa cin abinci. Kullum kaza da ita take karyawa, abincin ranarta ma kaza ne, haka ma abincin darenta kaza ne. Lokuta da dama mahaifiyarta tana yi mata faɗa a kan cewar Saratu, ya kamata a ce kin rage cin wannan kajin da kike yi. Kin ga mahaifinki kina takura shi, a kullum shiga adashi yake yi da kuma ciyo bashi, kawai don saboda ya ga ya baki kaza kin ci, kuma ko don saboda lafiyarki ma. Su fa kajin nan da kike gani, an fi so a ci su daidai misali, amma ba wai ki maida kaza ita kaɗai ce abincin da za ki ci ba. Sai Saratu ta ce da ita, haba mama, ki ƙyale ni in ci daɗina, wata rana ba zan ci ba. Kuma na gode wa Allah da ya bani mahaifin da yake so, duk wahalar da zai sha sai ya nemo min kaza na ci. Kin ga kuwa ai dole ne na ci kaza, tunda ni ɗin ‘yar gata ce. Sai mahaifin Saratu Baba Kallamu sai ya ce da Gambo, Gambo kenan, ai kawai ki ƙyale ta ta ci kazarta. Me amfanin neman idan ba don in samarwa da ɗiyata abin da take so ba? Kina gani fa, yanzu har a daidaita sahu na karɓi haya, idan na dawo daga makaranta nake tafiya na yi, duk don saboda na samu na siya wa Saratu kaza. To don me za ki yi ƙoƙarin hana ta cin kazarta? Ko na taɓa ce miki na gaji da siya mata kaza? Sai Saratu ta ce da shi, ka ga Allah ya ba ku haƙuri, dama fa ba a shiga tsakaninku, yanzun nan za ku haɗe wa mutum kai. Kun ga tafiyata na koma kicin, dama aiki nake yi. Na ji ina jin ƙiwar gasa mata kaza yau, hakan ya sa na zo in ɗan haɗa ta ta ci kazar. To kuma ka riga ka goyi da bayanta, shi kenan. Sai Baba Gambo ta koma kicin ta ci gaba da aikin girkin da take yi. Ta samu kuma ta gargasa wa Saratu kaza, ta kawo mata kazar. Su kuma da ita da mijinta suka zuba abincin darensu suka ci suka ƙoshi. Ita kuwa Saratu ko ɗanɗana abinci ba ta yi, daga zallan naman kaza sai ruwa take korawa da shi. Wani lokacin ne ma da safe take ɗan iya korawa da shayi, shi ma babu madara. Zallar kaza ita kaɗai ce abincin Saratu. Ana cikin haka sai ranar auren Saratu da Ɗanlami ya zo. Aka sha shagalin biki aka gode Allah. Bayan auren Saratu da Ɗanlami, sai Saratu take cewa da Ɗanlami, Ɗanlami, ka san fa da cewar tun kafin mu yi aure ba na cin abinci sai kaza. Saboda haka ya kamata ka siyo kaji da yawa, kullum a riƙa yanka min ɗaya, sai mamanka ta riƙa gasa mini. Sai Ɗanlami ya ce da ita, au, ba ma ke ce za ki riƙa gasa ba, mama ce za ta riƙa gasa miki? Lallai Saratu kin samu guri. Me ye auren kenan? Eh, kawai na ɗauko ki ne iyayena su yi miki hidima kenan, ba wai ke ki yi mini hidima ba. Sai Saratu ta ce da shi, to ai ni a gida mama ce take gasa min kaza, sai dai kawai na ci, kuma babu aikin da nake yi. Sai Ɗanlami ya ce da ita, to da gidanku da nan da bambanci, can gidanku ne, nan kuma gidan mijinki ne, kuma in har kina neman aljannarki, to ke za ki yi aiki, ba wai iyayena ne za su yi miki aiki ba. Sai Saratu ta ce da shi, to shi kenan, amma ni fa ban iya aikin komai ba, sai dai a hankali mama ta dinga koya mini. Sai Ɗanlami ya yi murmushi sai ya ce da ita, in dai wannan ne babu matsala, mama ta ƙware sosai gurin koya wa ‘ya'yanta mata aikin gida, ke ma ta ɗauke ki tamkar ɗiyarta, na tabbatar da cewar za ta koya miki komai cikin nutsuwa. Washegari da sassafe kuwa, sai babar Ɗanlami ta tura ƙanwar Ɗanlami ta je ta taso Saratu domin ta zo su girka abinci tare, saboda ta koya mata yadda ake yi. Saratu ta yi matuƙar farin ciki, haka ta tashi duk da bacci mai nauyi a idonta, tana ta faman mummutsuke idanu.
Ta je ta gaishe ta, sannan suka shiga kicin suka fara girka abinci. Ta nunnuna mata duk yanda ake yi, sannan ta koya mata yanda ake wanke-wanke da shara da wankin banɗaki da sauran dukkanin ayyukan gida, yanda za ta tsaftace ko'ina ba tare da ta zauna da ƙazanta ba. Saratu ta gode wa Allah, sannan ta ji daɗin yadda mama take koya mata girki da sauran kayayyakin gida. Ba a wani ɓata lokaci ba, Saratu ta ƙware sosai a aikin gida da kuma girka lafiyayyen abinci, domin ko wucewa aka zo yi ta wajen gidan Ɗanlami, za a ji ƙamshin abincin Saratu ya cika ko'ina da ina. Hakan ya sa abokanan Ɗanlami har Allah-Allah suke yi su ji Ɗanlami ya ce da su su zo su je gidan shi domin su ci abincin Saratu. Wani lokacin idan suka ji ya yi shiru, bai ce da su su zo su je su ci abincin amarya ba, sukan ce da shi, "Ɗanlami, gaskiya yunwa muke ji, kuma babu abincin da muke so mu ci idan ba girkin amarya ba." Sai Ɗanlami ya ce da su, "Ku fa dama an yi kwaɗayayyu, to shi kenan, ku shirya da daddare sai mu je mu ci abincin dare. Yanzun zan mata waya in sanar da ita ta girka abincin da yawa." Sai su cika da farin ciki. Ɗanlami ba wani hali ne da shi ba, domin baya wani samun kuɗi har sai ya fitar da kayan gonar shi, shi ɗin manomi ne. Hakan ya sa kuɗin da yake siya wa Saratu kaji suka gaza masa. Sai ya samu mahaifiyarsa sai yake cewa da ita, "Mama, kin dai san Saratu ba ta cin abinci sai dai kaza. To a halin yanzu wallahi na rasa ko sisi, ɗan kuɗin da za mu ɗan cancana ne kafin na fitar da amfanin gonata. Amma yanzu ba ni da wani kuɗi wanda zan iya siya mata kaza ta ci. Saboda haka mama, don Allah ki same ta, ki nusar da ita cewar rayuwa lallaɓa ta ake yi, ba kullum ake kwana a gado ba, sannan ba kullum ake samun abin da ake so ba. Ki nuna mata cewar kuɗin kaza babu shi, ta riƙa cin tuwo." Sai mama ta ce da shi, "To shi kenan Ɗanlami, in Allah ya yarda zan same ta na yi mata magana." Da sassafe kuwa bayan Ɗanlami ya tafi gona, sai mama ta samu Saratu sai take cewa da ita, "Saratu, zo nan." Bayan Saratu ta zo ta gaishe da ita, sai ta ce da ita, "Me kike yi ne haka Saratu?" Sai Saratu ta ce da ita, "Mama, dama wanke-wanke nake yi." Sai ta ce da ita, "To zauna, ina da maganar da zan yi da ke. Idan mun gama sai ki je ki ƙarasa wanke-wanken." Bayan ta zauna sai mama ta ce da ita, "Mijinki ya same ni jiya, ya ce min na gaya miki cewar baya da kuɗin da zai ƙara siya miki kaza, ko wacce za ki ci yau babu. Saboda haka idan an yi tuwon dare ki saki jikinki ki ci ki ƙoshi, domin babu kaza, ki koya wa kanki cin abinci, ba wai kaza ba, kamar yadda iyayenki suka koya miki. A zahirin gaskiya ba zan ɓoye miki ba Saratu, iyayenki sun cuce ki, domin ba su koya miki abu mai kyau ba, sun sangarta ki da yawa, da sunan wai suna yi miki gata. Amma wallahi cin kazar nan da kike yi, ina mai tabbatar miki da cewar sai ta yi miki illa, domin cin kazar naki ya yi yawa. A ce mutum ba shi da abinci sai kaza?" Saratu ta ji baƙin ciki sosai, haka nan ta tashi ta koma ɗaki tana ta faman kuka. Bayan Ɗanlami ya shigo sai ta ce da shi, "Haba Ɗanlami, me yasa baka da kuɗin da zaka sai min kaza? Tun kan ka fita ba za ka gaya min ba in je gurin babana ya bani. Yanzu yau haka na yini babu abin da na ci, sai tangaɗi nake yi, in ban da ruwa ba abin da nake ci bare in sha. Haba Ɗanlami, a gaskiya ka zalunce ni." Sai Ɗanlami ya ce da ita, "To wallahi ina gargaɗar ki, kar ki soma zuwa gidanku ki ce wa mahaifinki ya baki kuɗin da za ki sai kaza. So kike yi ki nuna musu cewar na gaza, ba na iya riƙe ki yanda ya kamata? To wallahi kar ki soma." Maganganun da Ɗanlami ya gaya mata sai ya tsorata ta da zuwa ta roƙi kaza gurin mahaifinta. Hakan ya sa washe. Bayan maman Ɗanlami ta yi baƙi, sai Saratu ta fita ta gaishe da ita, sai ta ce da ita, "Kai, amma gaskiya babar Ɗanlami kin yi sa'ar suruka, yarinyar ga kirki ga ladabi. Ni ma ina fatan a ce wata rana na samu suruka mai kirki kamar ta, ba irin surukata ba. Don wallahi da a ce surukata ce, ko inda nake ba za ta zo ba, bare har ta gaishe da ni." Saratu ta ce da ita, "Haka ne, kuma sai wani abu da baki sani ba a kaina, shi ne ina matuƙar son cin naman kaza. Ba na iya cin komai, yanzun ma matuƙar yunwa nake ji. Ga shi kuma Ɗanlami ya ƙi ya siyo mini kaza." Sai Sai ƙawar mama ta ciro kuɗi a jakarta sai ta bata, sai ta ce da ita, "A ai ko hakan ba zai yiwu ba. Ga kuɗi, maza ki je ki siyo kaza ki ci." Saratu ta cika da farin ciki ta inda ita kuma maman Ɗanlami ta daskare cikin baƙin ciki da kuma ɓacin rai. Saratu ta yi maza ta je gurin mai saida kaji a cikin kasuwa. Ta siya ta jira aka fige mata sannan ya bata a leda ta taho. Bayan ta dawo gida sai ta yi farfesu. Ta ci ta ƙoshi, da ƙyar ta iya ibar wa mama ta kai mata. Sai mama ta sharara mata mari sannan ta yi fatali da wannan kazar. Sai ta ce da ita, "Ke dai an yi muguwar sakarya kuma bagidajiya. Ke iyayenki ba su baki tarbiyya ba? Dan me na yi baƙuwa za ki zo ki kunyata ni a gaban ƙawata, ki nuna mata cewar ɗana ya gaza? To wallahi idan biki yi wasa ba sai kin bar gidan nan, dan ba zan ɗauki wannan sakarcin da iskancin ba." Sai Saratu ta tashi ta yi tafiyar ta ɗakinta tana ta faman kuka. Sai ta ɗauko waya ta kira mahaifinta ta gaya masa duk halin da ake ciki. Sai mahaifinta ya ce da ita, "To shi kenan, babu damuwa. Daman ya ɗauki adashinsa kuma bai san me zai yi da kuɗin ba. Yanzu zai bayar a siyo mata kaji, sai ta ajiye kullum sai ta rinƙa yanka ɗaya tana ci." Saratu ta cika da farin ciki. Washegari kuwa mahaifinta ya aiko mata da kaji. Cikin farin ciki ta ɗauki ɗaya ta yanka, ta fiƙe ta, sannan ta gasa. Tana gashin ƙamshi ya cika ko'ina. Sai maman Ɗanlami ta cika da farin cikin cewar yau ma za ta ci kaza. Ta tabbatar da cewar mahaifinta ne ya aiko musu da kaji. Amma da mamakinta da dare ya yi, sai ta ga Saratu ta kawo musu tuwon dawa. Babu nama ko guda ɗaya a ciki da wata koriyar miya. Ta ajiye musu ita da mijinta. Haka nan suka ci wannan tuwon dawan cikin ɓacin rai da baƙin ciki. Ga shi abin da kunya ta ce wa Saratu me yasa bata bata kaza ba, tunda ta yi mata faɗa akan ta kunyata ta a gurin ƙawarta, ta roƙi kuɗin kaza. Hakan ya sa ta yi shiru bata iya tambayar ta kazar ba. Suka ci wannan tuwon ita da mijinta. Ita kuwa Saratu ta ci naman kazanta ta ƙoshi, sannan ta leƙa ta ga surukan nata suna cin tuwo fuska duk a kyakkyaɓe. Ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta shiga ɗaki. Kullum cikin farin ciki take. A haka kullum mahaifinta yake turo mata da naman kaji tana ci tana ƙoshi. Saboda tsabar siya mata kajin da mahaifinta yake yi har ya fara yawa, sai ya zaunar da ita bayan ta je gidan shi gaishe shi, sai yake cewa da ita, "Saratu, a gaskiya cin kajin da kike yi ya yi yawa kuma mijinki baya iya siya miki. Ni kuma yanzu kin ga ɗawainiya ta yi mini yawa. Me zai hana na baki jari ki fara juyawa? Ko kayan gwanjo ne ki saro ki fara siyarwa. Kin ga da ribarki sai ki riƙa siyan kajinki kina ci ba tare da wata matsala ba." Sai Saratu ta gode masa sannan ta karɓi jarin. Washegari kuwa ta je kasuwa ta saro kayan gwanjo masu kyau kuma masu yawa. Ai ko nan da nan sai gashi gidan Saratu kullum a cike yake da 'yan siyan gwanjo. Kafin ka ce me wannan, Saratu ta zama babbar dillaliya a ƙauyen Kanya. Ai ko kullum cikin cin kaji take yi, sai dai a yanzun ta fara koyon cin abinci tana haɗawa da shi. A zahirin gaskiya jikin Saratu ba mai ƙiba ba ne ba. Irin mutanen nan ne da duk abin da za su ci ba za su taɓa yin ƙiba ba. Hakan ya sa babu abin da kazar da take ci ta yi mata, musamman da ta fara haɗawa da abinciccina a yanzun. Zama babbar hajiya sannan ta yi nasara a rayuwarta. Saratu mace ce mai tarbiyya sannan kuma mai biyayya. Kawai dai wani lokacin tana da ‘yar wauta saboda iyayenta sun sangarta ta. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan labarin. Sannan kada ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora. Sannan ina miƙa godiyata ga masoyanmu masu yi mana comment a cikin duk labarinmu, da Husna, Bushra, Abida da dai sauransu. Ina gode muku sosai da sosai. Sannan Arewa Folktales tana yin alfahari da ku.